الشيخ الحاج إبراهيم وعن جميع أصحابهما وعلمائهما وجميع الأولياء إلى يوم الدين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka yan uwa masoya Annabi, almajiran Maulan Sheikh Ahmad Tijani, mabiya failar Shehu da sauran musulmi baki ɗaya, ina gaisuwa ta addininmu na Musulunci, na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan haka, godiyanmu ga Allah ba ta da adadi, kamar yadda ni'imominsa gare mu ba su da adadi. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Muna gode Allah, ga shi ya raya mu, shekara ta zagayo, ga mu za mu ci gaba da abin da muke a kai, wanda ba ma gushewa muna kai. Allah kar ya gusar da mu a kai, shine hidima ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman a wannan wata mai albarka da muka saba zama da wannan yammaci mai albarka, fassara diwanin Shehu mu Shehu Ibrahim Inyass.
Radiyallahu ta'ala.
Kamar yadda aka saba, kullum muna yi ana maimaitawa, ana kuma yi ana kuma maimaitawa, kai har ma dai kan diwani kowa ma ya zama malam. Wannan dai zai ja diwani ya fassara, dai ka ji ka daɗa jin daɗi, ba dan an ƙosa ba, ba kuma dan ana gajiya da shi ba, saboda daɗin manzon Allah. Kuma shi lamarin diwani, kamar yadda Maulanmu Shehu ya faɗa ne, ya ce ina maimaita ambatan masoyi Annabi Muhammadu, ina yi na maimaita, na kuma yi na kuma maimaitawa, ba na ƙosawa, ina maimaitawa, ina daɗa jin daɗi. Alayhi salatu lahi summa salamuhu ukarriru taslim alhabibi talazzuzan. Ka san abin da kai in kai ko ci ne, ka ci kala kaza, ka ci kaza, ka ci kaza, sai ka kosa, sai ka ji ya ginshe ka, kana so ka canja. To banda ambatan manzon Allah, muna yi muna kuma yi muna kuma yi, ba ma kosawa, ba ma gajiya saboda shauki, kuma muna daɗa jin daɗi, muna daɗa jin daɗi, muna daɗa samun taraki.
Alhamdulillah.
Saboda haka yan uwa, akan wannan hidima ta mai waƙa ce bihi bada'un bihi khatamun, da hidima ta Annabi muka fara, kuma muna cikinta a tsakiya, kuma da shi za mu cika da albarkacin
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka sa mu cika akan haka. Kuma abin da Allah yake ƙara mana a ciki, muna karanta diwani, muna ƙara sanin manzon Allah. Dama shi babban kogi ne, baya sanuwa duka, sai dai kowa ya san shi gwargwadon wato yadda Allah ya bashi na zauƙi da wujidani. Saboda haka muna samun ƙara saninsa da karanta abin da Maulanmu Shehu ya rubuta mana a cikinsa. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna ƙara samun shauƙi da soyayya gare shi da sababin albarkacin abubuwan da yake cikin wannan diwani. Don haka yan uwa, mu riƙe da kyau. Idan mutum ya sake a rayuwar nan bai riƙe manzo Allah ba, bai gane girma Annabi da darajarsa ba, to zai yi nadama ranar da nadama ba ta da amfani. Idan mutum ya sake bai san Annabi ba, a dai an ce baya sanuwa duka, ko Annabi shi da kansa ya gaya mana a hadisi, sanin haƙiƙarsa sai wanda ya yi shi, shine Allah. Ba Annabi ya gaya mana cewa ba wanda ya san haƙiƙata yadda nake sai mahalicci na, ma'ana sai wanda ya yi shi, shine Allah. Amma kowa gwargwadon yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya san wa kowa, gwargwadon haka ake sanin manzon Allah. Saboda haka yan uwa, mu tsaya tsayin daka, duka abin da zai jawo mu zuwa ganewa da ƙara soyayya da shauƙi ga manzon Allah, to tsayawar mu akan wannan abun wajibi ne, domin kamar yadda masu usulu suka faɗa, abin da ake samun saduwa zuwa wajibi da shi, shi ma wannan abun wajibi ne.
Saboda haka sanin annabi da son annabi da bin annabi da girmama annabi, wannan wajibi ne. Saboda haka mu tsaya tsayin daka, mu kiyaye haka, kuma mu koyi da magabata. Kowa ya zama ala basirati, babu abin da yake a ɓoye, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake faɗa a suratul Anfal: liyuhlika man halaka an bayyinatin wa yuhyi man hayya an bayyinatin. Kowa ya tsaya tsayin daka ya riƙe manzo Allah. Duk abin da ka san girmamawa ce ga ma'aikin Allah ta kowane ɓangare, to wajibinka ne ka zo da shi. Allah yana neman ka da abin. Wajibi tilas a girmama annabi, kuma duk inda ka kai da girmama annabi baka kai Allah ba, da Allah muke koyi. Abin duk da zai zama wato taɓawa ne ga martaban ma'aiki ko rashin girmamawa ga janibinsa na daga ainihin 'ya'yan gidansa ko sahabbansa, dole mu nisanta. Shi sa muke godiya, muke jinjina ga shugabanmu, shehinmu, shehin shehunanmu, malaminmu, malamin malamanmu, shine Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu, babban masoyin annabi. Domin kullum koyarwarsa da kuma nosarwarsa da jansa da bayi shine ya zai yi ya kai su zuwa halar Allah da ta manzon Allah. Shine kuma akan haka ya samu wato muradinsa ya kai, kamar kuma sani ya faɗa: walun matu qasdi fihim wa an asuqahum ila hadrati, ila hadrati albarri rahimi ilahina. Kullum burin Shehu kenan, shine makasudinsa. Kuma alhamdulillah ya ja bayin, ya ja, ya ja, ya janye su kaka, ya kai mu ga Allah, ya kai mu ga manzon Allah. Mun gode, mun gode, muna jinjina Shehu.
Alhamdulillah.
Ta Nufawa muna nan a durƙushe Shehu, bi kawai muke. Allah ya saka maka da alkhairi Shehu Ibrahim, Allah ya saka masa da alheri. Iyayenmu da suka bi suka samu kyan kai, Allah ya dafa mana. To mu ba wargaza mu ba, an gina mu, mun gode. Su malam babba muna godiya, Allah ya ƙara musu haske. Kuma yan uwa, abin da yake a gabanmu, kowa akwai abin da yake gabansa, kowa da ka sani. Shehu ya gaya mana wa kullum wa lailahu, kowa da lailarsa. Duk wanda ka gani da akwai abin da yake a gabansa yake so. To mu shehunmu ya gaya mana wa kullum wa lailahu wa barhama mubtalan bi ahmada. Saboda haka mu abin da yake gabanmu, irin abin da muka gada, da muka koya, da muka zuƙa, da muka shaƙa daga maulanmu Shehu radiyallahu anhu, annabi ne, annabi ne. Allah kuma ka bar mu da annabi. Kuma za ka ga abubuwa guda uku ko guda huɗu, ina duka ga harkoki a cakuɗa hudun nan ne. Na farko akwai so, na biyu akwai ƙi. Ɗaya ɓangaren akwai taslimi, akwai inkari, ba wani kuma, shikenan an gama. To idan Allah ya taimake ka ya baka a ɓangaren so, ya haɗa maka da tasalimi, to kai ɓangaren ka mai kyau kenan. To mu ɗan ɓangaren nan ne, duk abin da za mu faɗa so ne baƙi. Kuma mu abin da yake ƙirjinmu da abin da yake bakinmu tasalimi ne, babu inkari. Saboda haka idan mai so da tasalimi yana yin furji, yana tofi, yana fitar da abin da yake tare da shi, kaga zai sha bamban da wanda a ƙirjinsa ƙi ne da inkari. Saboda haka kawai wannan shine. To a cikin nan kuma abu na kowane sai aka samu wani abu guda ɗaya ya zama na biyar, amma ɗayan nan rabawa aka yi, sai aka ɗora a can, aka ɗora a can. Ana ganewa? Taslimi da mahabba, nan kuma bugudu wa inkar. To ɗayan kuma sai aka sa ta'alim, koyarwa. In ka je ɓangaren mahabba, soyayya da kuma wato tasalimi, akwai ta'alimin wannan. Masu wannan ɓangaren suna koyar da wannan, su ne mu. Idan ka koma ɓangaren inkari Da ƙiyayya, su ma suna da ta'alimi irin nasu, su ma suna koyar da na ɓangaren su, su ne su. Kuma wannan ɓangarorin biyu ba mai hana su.
Allahu akbar.
Saboda haka Allah ya ce wa hadainahu najdain, ko fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. To duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai bawa, babu mai laifantar da shi, hukunci ne na Allah. Wallahu ko ala kulli shay'in qadir, a bisa abin da ya so. Idan ya kwashe ka ya kai ka ɓangaren inkari da kiyayya, ba yadda za ka yi, can za a ganka, can za ka zauna, can kake. Allah ka kiyaye. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Idan Allah ya ɗauke ka ya kai ka ɓangaren soyayya, wato da tasalimi, ba yadda za a laifantar da kai, can ya kai ka, can ya zaunar da kai, kuma can za ka zauna ka ji daɗi, ka gode Allah. Mun gode, muna gode Allah.
Alhamdulillah.
Saboda haka mu idan ka ji mun yi maganan mu ko ka ji fassarar mu, soyayya ce.
Allahu akbar.
In ka ji wani abu ka ce kaji kaji, eh an ji an ji, wannan tasalimi ne. Mu mun miƙa wuya, ba mu taɓa inkari ba, ba mu taɓa ganin wani da laifi ba. Saboda haka kowa ya riƙe. Maulana Shehu Ibrahim wani jagora ne na Allah da idan ba a al'umma Annabi Muhammadu ba, ba wani annabi, ba wata al'umma da Allah ya ba su malami irin Shehu Ibrahim sai Annabi Muhammadu. Mun gode, mun gode. Saboda haka shi Shehu dama hadisi ya inganta, mutanen Allah ko mafifitanku a cikin wato hadarar Allah su ne manyan bayin nan da kana ganin su za ka tuna Allah.
Allahu akbar.
Su ana ganin su ake tuna Allah. To Shehu Ibrahim, kai ka sani, ni na sani, su sun sani, mu ma mun sani, kuma kun sani. Shi kafin a gan shi ana faɗinsa za ka tuna Allah da manzo. Ba wanda za a ce Maulana Shehu Ibrahim ba. Kai baka ji annabi ba?
Sosai.
To saboda haka mun gode.
Alhamdulillah.
Allah ka bar mu da shi. Muna so Allah yadda ka raya mu ko kake raya mu a cikin wannan da'ira ta farala ta Shehu Tijani a gaban wannan malamin namu jagoran mu akan cinyoyinsa shine Maulana Shehu Ibrahim. Allah ka kashe mu a haka. Idan an tashi alkiyama Allah ka tashe mu a haka. Mu ga mu ga mu ga Shehu. Mu harka ta yi kyau. Wannan mu a haka muke. Saboda haka yan uwa za a ji irin abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana na baiwa da albarkacin manzo Allah. Kuma Shehu mu Shehu Ibrahim saninsa da annabi, idan sanin annabi baiwa ce to Allah ya bashi mauhiba da ake yin kyauta ba mai iya yin ta sai Allah. To idan haka Allah yake yi, dama yana yin haka ga bayinsa tsarkaka. To yi mu mun yi shaida mun tabbatar Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa Shehu Ibrahim baiwar sanin annabi, ya masa baiwar san annabi, ya mar baiwar yaban annabi, kyauta daga gare shi ba tare da wani abu. Dama yana cewa ka bani bila sababin minni, to tuntuna an bashi bila sababin din. Idan san annabi ikitisabi ne, koya ake sanin annabi, ikitisabi ne, karantawa ake a san annabi. Idan san annabi wahala ne ake ƙoƙari a yi gumi a san annabi, to Allah ya taimaki Shehu ta nan ɓangaren ma, shi ma gwani ne, ya yi ƙoƙarin a kankin kansa da taimakon Allah ya san annabi, ya so annabi, ya yaba annabi, kar har ma yaban gashi na ila akhir duniya ba zai kare. Saboda haka muna gode Allah. Kuma abubuwan da ake ji da yake kunshe a cikin wannan littafi mai daraja, wanda yake shi littafi ne da yake kunshe da abin da ya shafi manzon Allah, shine diwanin Maulana Shehu Ibrahim, na sifofi da na akhlaq da na kuma wato ainihin shama'il nasa da karamat na manzon Allah da manaqib da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a ciki, sai ka san ya sha bamban da na wasunsa saboda irin baiwar da Allah ya yi masa a ciki. Shi kansa ma Shehu ya faɗa cewa sifofin da suke ciki na annabi suna da wuyar samu, ba ko ina ake samun su ba ma.
Ya faɗa adifa innaha adimatu kuf'in, adimatu kuf'in, marasa tamka ce, ba a sabunta ma a ce gata. To Shehu, kai ta ina ka samu ka faɗa? Ka san sai Shehu ya ce me fawa Ahmadu yusrihu, ni Annabi Ahmadu ke raɗan yake sanar da ni shi. Ka ji ta mauhibar ko? Shi sa ka za ka ga idan ya yabi manzon Allah ko in ya faɗi wani karamcin na manzon Allah, ba dai ka samu wani ya faɗi irin wannan ba, sai dai kawai ka samu kwatanci nasa, za ka ga ya sha bamban. Saboda me? Saboda wannan wato ainihin sababin samun tajalli da samun shuhudi da samun muƙabala da samun ainihin wato alaƙa muhammadiyya da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi. Shi ko manzo Allah dama shine da komai na Allah, sanin na Allah ne. Ayan Allah Tabaraka wa Ta'ala shine yake da komai, amma annabi ke bayarwa. Ya faɗa mana hadisi sahihi, innama anal Qasim wallahu huwal mu'ti. Shi annabi Muhammadu shine babban stokifa na Allah, shi ke riƙe da mukullan baye bayan dukkan sututukan Ubangiji. Annabi Muhammadu shi ke riƙe da su, kuma annabi alaihi salatu wassalamu shi yake rabawa ga bayin Allah. Duk mai son baiwar Allah sai ya zo wajen manzo Allah. Shi sama don haka Shehu Ibrahim yana ƙofar ma'aikin Allah, kuma yana ta karɓa daga manzon Allah mubasharatan. Shi sa abubuwan suke kiɗimantarwa. Shi kuma Shehu ni'ima ce da Allah ya bashi da yawa, kuma duk wanda Allah ya ba ni'ima, mun ji hadisi ya faɗa, dole ya samu mahassada. Duk ma'abocin ni'ima, kullu zi ni'imatin mahsud, abin yi wa hasada ma'abocin ni'ima. Wanda bai samu ni'imar Allah ba, wa zai ma hasada? Ko a mu a cikin mu society namu ana zagin wofi ne? Ko ana yi wa wani wanda bai isa ba ƙarya, ko a gindaya masa sharri, ko a dinga ƙin masoyansa? Kana da masoya suna son ka, sai ka gana ƙin su saboda hasadar da ake maka. Ko kuma kana da makiya masu ƙin ka, yau su ne namu, su za a jawo. Ni'ima ce, idan ba haka ba ba ka samu. Kullum na faɗi, gode Allah, mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu yi ta haƙuri, kuma abubuwan da Shehu yake gaya mana a diwani mu yi ta ɗauka. Duk aƙidodi na Islam sahihai, aƙida ingantacciya muhammadiyya wacce babu turjiya, babu matsala a cikinta, idan kana da basira, Shehu radiyallahu anhu ya sa ta a cikin diwani, kuma mai hankali ya san haka, mai ganewa ya gane haka. Ana cewa wai mun ci riba, na ci riba, na jefi tsuntsu biyu da hoge ɗaya. To shi Shehu ya jefi tsuntsayen da ba adadi da diwani. Tsuntsaye da ba adadi Shehu ya jefe su da diwani. Me yasa kaga wanda suka bauɗe suke kin sahabban annabi, suke kin Shehu Ibrahim? Shehu ya nusar da mu aƙida islamiyya, aƙida muhammadiyya ta girmama dukkanin masu girma na sahabban manzon Allah. In kuwa gundarin aƙida islamiyya ce, ana girmama mai girma, har mara girma ana girmama shi saboda bawan Allah ne, don girmama Allah. Saboda haka mun san wannan a diwani ba inda Shehu ya ce ya salati ga alu ba sahabu. Kuma Shehu kullum yana nuna mana matsayinsu. Kullum Shehu yana gwada ma in dai annabi kake so, to lalle kan in aka zo diwani Shehu buƙata ta biya. Allah ya kara masa yarda, mu kuma Allah ya kara mana imani da soyayya. Sannan kuma muna daɗa jan hankalin yan uwa mu riƙe abin da ake da gaske. In mutum zai yi abu na Allah, ya yi shi da gaske. Kai mutum ko ba abin Allah ba, waɗanda suke yin ma ba na Allah ba, ba da gaske suke yi ba. Yan ta'adda da wasa suke? Kai dan ta'adda zai zo da bindiga ka ɗauka da wasa yake? Iya rai ake, iya rai da mana abubuwa tun na farko har na tsakiya har na ƙarshe na Islama ya jaddada mana, ya ɗora mu a kai, muke a kai muna riƙe. Abubuwan da aka sani aka bari, abubuwan da aka sani aka mance, duk ya tunasar da al'umma muhammadiyya. To mu tsaya da gaske a kai. Kan mutum ya zo yana yi yana laɓe-laɓe, ko mutum yana kauce-kauce. Duk wanda yake harka ta Allah, mutanen Allah da tafiya tare da su yake ɓoye-ɓoye, to.
Wallahi ba da gaske yake yi ba, kuma ƙarya yake ce ya yarda da ɗariƙa kuma yana ɓoye ɗariƙa. Idan ka ce ka yarda da Shehu, kana riƙe da ɗariƙar Shehu, kana tare da sahibul faizati, kana ɓoye-ɓoye, to ƙarya kake, kai ma ka ɗauke su ba daidai ba. Saboda hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Wabisatu ɗan Sam'ana, ji'ta tas'alu anil birr, al birru husnul khulqi wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali annasu alaihi. Duk wanda yake kyamun a gan shi akan abin da yake, ko ɗariƙa sai ka zo gida, amma an fita baka son zancen ɗariƙa, baka maganar faila, baka tara, to wannan ka tabbatar da ɗariƙan nan da failan nan ba daidai ba ne. Idan ka yarda da abin da kyau, ba za ka ƙi a ganka a kai ba. Isa na ce mu yi da gaske. Allah ka ba mu iko kuma ka taimaka mana, kuma Allah Ubangiji ka ba mu sa'a, ka karɓi ibadunmu. Wannan wata mai alfarma da ya doso mu shine watan Ramadana, da alkhairin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tanada a cikinsa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ka ba mu, ka sa da mu. Allah ka sa mana daga cikin 'yantattu, mu samu 'yanci a farko da tsakiya da ƙarshe. Gafara ta farko mu same ta, mu samu gafarar tsakiya da gafarar ƙarshe.
Amin.
Allah ka ba mu rahama farkon watan da rahama tsakiya da rahama ƙarshe. Allah ka ba mu kuma wato ainihin yardarka ta farko da yardarka ta tsakiya da yardarka ta ƙarshe. Allah ka gangame rayuwarmu da yardarka. Kuma malamanmu da iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi, da albarkacinsu da himmarsu da a tsayawarsu muke akan abin da muke a kai, kuma wallahi ba gudu ba ja da baya. Idan ka zo ka ce za ka buga, za ka ji gam, mu kuma mu rayu daram da albarkacin manzon Allah. Idan ka ji an buga an buge, to ba mai yi da gaske ba ne. Yau saboda haka yan uwa da Allah tsaya da gaske, ba wasa ba gudu. Ba mu zo musu ba, ba mu zo gardama ba, ba mu yi karatun kace na ce ba, ba karatun muƙabala ba ne. A'a, yi ake da gaske, karatun annabi ne da Allah. Kowa ya tsaya sosai, ba ruwanku, musu ba namu ba ne. Maulana Shehu Ibrahim ya ce ku tsaya ku yi aiki, al-yawmu amalun wa gadan jaza. Yau aiki ce, yau ranar tari da zubi ce, gobe ne ranar karɓar sakamako. Idan a 'yan wannan rayuwar za ka tsaya rigima, za ka tsaya faɗa da al'umma, ko za ka tsaya faɗa da dangi, ko kana sauraron wani ya jefe ka, me ya jifa makaru ya ci ka, ka dakata, ko ai ƙarshe kenan. Ko kuma ka faɗa wa wani gararin saba wa Allah, ko ka kauce wa hanyar da ba ita aka ɗora mu a kai ba, to in kai haka ka ɓata kanka lokaci. Mu yi da gaske kawai, bacci muke, 'yan ɗariƙa ne. Mun farka Tijjaniya ce, mun zauna Ibrahimiya ne, tafiya muke mu Fairiyuna ne. Saboda haka muna Allah ba mu, Allah ya ƙara mana dafawa, Ubangiji ya ban mu da annabi. Kuma kullum mu yawaita salati, duka wasu abubuwa kuma mu sa abubuwan da muke ake karantawa ake ji mu dinga aiki da shi. Kuma da kyau yan uwa a sa kunne diwani, in muka ga dama mun san dama diwani, an ce diwani wani abu ne na yabo, waƙoƙi da baitoci, to na manzon Allah ne. Kuma duk wanda ya diwani koyi yake da Allah, don Alƙur'ani kakaf diwanin Allah ne cikin yabon manzon Allah. Duka abin da yake cikin Ƙur'ani komai yabon annabi ne. Babu wani kalma, in ji Imam al-Qastalani a Mawahibul Ladunni yana cewa ba wata aya ko ba wata sura, ba wata aya, ba wata kalma, ba wani harafi a cikin Alƙur'ani da ya wofinta daga barin yabon manzon Allah. Saboda haka ashe idan Shehu yana da diwani da mawaƙa suna da diwani, diwani, diwani cikin yabon manzon Allah, koyi suka yi da Allah. Saboda haka diwani Shehu in muka ga dama, kamar yadda kowa ya sani, kundi ne. In muka buɗe ɓangaren kundi da fa'ida, kowa ya kwasa ya samu. Duk faila kenan, faila kenan. Saboda haka kowa ya sa kunne ya riƙe, masu ji ma na nesa su kiyaye. Idan mutum ya ji wata fa'ida ya je na farala a cikin diwani mun faɗa, to wannan izini ne kuma shine gundarin abin da ake nufi da faila. Yana daga cikin faila samun falala. Saboda haka kowa ya ji ya kiyaye. Allah ka ba mu dacewa.
Kuma Allah ka ba mu ƙara son juna, mu haɗa kai, mu haɗe kanmu. Idan muna ɗariƙa ba ma son juna, kaga mun yi ƙarya. Hassada, kushe, zagi, banda suwa ne sai mu, ba haka ba ne. Bai kamata ba, mu riƙe juna, mu so juna. In ba mu haɗa kai ba, ba mu so juna ba, shikenan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ma ba ya gaya wa ainihin magabata ba cewa in ba haɗa kan ba sai Allah ya tafiyar da girman su, ta zabar hukum ɗin nan ba komai ba, mutum sai ya zama ko gidan waye, in ba a samu son juna da haɗin kai ba sai a ɓalɓalce. Saboda haka mu tsaya tsayin daka, mu ta son junanmu, mu yi wa junanmu uzuri. Don ma ba kai uzuri ba, to da kai da mai zargin, da kai da ka ƙi ka yafin, duk wahala ta same ku. Mai wahala Allah ya sauke mar. Wannan bai da ita, kada Allah ya haɗa mu da ita. Ko me mutum yake ganin zai iya yi, ya yi, mun yafe kawai. Abin da mu kuma za mu iya yi, Allah ka sa mu yi na alkhairi domin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi. Wannan shine babban abin da ya kamata ko mu riƙe ɗariƙar da gaske, lazimi, zikiri safe da yamma, kada mu fasa wazifa, zikirin juma'a. Wallahi wanda ya sakaci da wannan cewa ne ɗan ɗariƙa ne da baka, ko kuma kawai mu ne 'yan ɗariƙar biki, 'yan kwamiti, to duk wannan ba zai kai mu zuwa mafita ba. Ko ba komai, ɗariƙar Tijjaniya a ƙyale duk faralolinta, duk abin da ɗariƙa ta tare ma a ƙyale shi. A ce ka riƙe ɗariƙa a ga kana yi ba fashi, al'umma su kalle ka su yi maka shaidan mai bin iyaye ne kai, ya isa. Ka san ita ba mai riƙe ta ya ta yi sai wanda yake da shiri da babarsa da babansa. Ita ɗariƙar Tijjaniya ma'auni ce. In dai kaga mutum riƙe da ɗariƙa gam gam, ba abin da yake burge shi irin ya je ya wazifa ya ji daɗi, ya yi lazimi, ya ƙara, ya zikirin juma'a, to wannan ba tambaya. Babansa na da rai ko ya mutu, babarsa na nan ko ta mutu, sun gama lafiya.
Allahu akbar.
Idan ko kaga kana kasawa ba su mutu ba, to maza ka lalube su, ka shirya, kai saita yadda za a yi. In dai da wani kaikayi cikin zuciyar baba ko ba ko mama, ƙaryan mutum, komai kirkinsa, komai ibadarsa, ko yana raka a 1000 cikin dare, sai ya kasa lazimi, sai ciwa-ciwa. To wannan ya kamata duk inda muke mu riƙe ɗariƙa da gaske. Amma fa ga sirrin notin da yake ɗaura mutum akan ɗariƙa, ya zauna, ya zauna cif cif, bai cire ba, shine bin iyaye da kyautata musu. Kamar misali a ce mutum yana daji, sai tayarsa ta yi fanco, sai aka kwance, aka cire, aka ɗauko safaya. Da aka zura safaya, ba an samu mai kyau ba? Sai aka ƙi ɗaurawa ƙusoshin, sai aka tafi. Za a kai lafiya da tafiya? Ita ma ta tafiyar ta za ta yi. Bin iyaye ne kusoshin. In baka bi su ba, wallahi kana hawan tayan nan, ɗariƙa ce za ta yi daji a batta, ba kai ba ita. Shi sa kullum muke liƙewa, muke ta magana akan haka domin mu rayu tare. Duk wannan rayuwar da hayaniyan nan da wannan rigingimun, wallahi mu jingine su. Kwana nawa ne za a shige? Mu nawa ne yanzu saura? Mu nawa? Kowa ya ƙirga gidansu mana. Ina rigimar da me za a yi? Wane nawa ne? Ko a zaman mu nan, da suwa da suwa muka zauna yau, da suwa da suwa ya ba sa nan. Bai kamata duniya a dinga rigima ba. Kowa ya zauna da kowa lafiya. In an maka, ka haƙura. Annabi hamarinsa an yi ya yafe. To kai waye? Waye ubanka? Ai tambaya ce, ka gani, ana so a yi koyi da annabi ne. Duk abin da za a yi maka, ka haƙura. Ban da haƙuri sai na rama, ba shi ba ne halin annabi. Ko ba a cin riba da shi, ko ba a samun ƙaruwa alherin jama'a da bin su hanyar tafarki. Sai ka yi haƙuri, an cuce ka, ka jure, ka yafe, sannan masu kirki za su ƙaru. Annabi ba ya fi ya ta yi ba, addinin ya cika, aka yi ta shigowa. Saboda haka Allah ya ba mu dacewa.
Kuma mai ladabi a girmama magabata, a girmama su, a girmama su, Allah ya saka musu da alkhairi. Kowa kuma ya san mashayarsa ya girmama ya riƙe da kyau. Yawwa, saboda haka kowa ya tsaya, dukkanin magabatanmu masu rai da wanda suka gabata da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, tsakaninmu da su addu'a, tsakaninmu da su neman taraki. Kuma ba yadda za a yi bawa ya samu ɗaukaka da taraki bai girmama waɗanda suka gabace shi ba. Allah bai shirya haka ba. Shi ma wannan wani ma'auni ne, sa ido kai kallon rayuwa ka gaya rayuwar take. Saboda haka idan ka girmama bayan Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa suka gabace ka a cikin harka, to sai ka samu kai ma girma, sai ka samu baiwa ta Allah wacce baka zata ba, wacce baka sani ba. In muka koma Ƙur'ani, ai za ka ga Allah yana nuna mana girmama magabata. Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna, ko ikhwanina allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina gillan lil ladzina amanu. Ba gilli, amma kana riƙe da wani, kana jin haushin wani, kana neman kafar da zaka zagar, ina imani jama'a? To saboda haka Allah ya ba mu dace. Saboda haka kuma mu sa kunne mu ji yadda Shehu yake da ladabin da yake cikin hadara annabi, da irin yadda Shehu ya narke ko yake a narke yake narkar da mu. Muna godiya, Allah ka ba mu dacewa. Yadda muka zo muka zo hijira ta manzo Allah 1000 wato da ainihin 440 ko da 42. Muna gode wa Allah. Kamar yau muka tashi muka zauna, aka shiga matsalar wato COVID-19, muka yi lockdown, aka zauna a cikin soro, aka lallabe, ana yi mu huɗu mu uku. To Allah mun roƙe shi ya amsa, an cire inda matsalar ma babu, in ma da akwan babu ya kawar da ita. Ga mu yanzu mun yi cincirundo, mun cika ga mu a zawiya, babu kuma rufa-rufa babu. To mu gode wa Allah da wannan. To kaga muka tashi bare, muka tashi ranar 28, muka rufe karatu a watan Ramadana, hijira 1400 da ainihin wato 41. To Allah ya raya mu ba da dabaran mu ba, ba ƙarfin mu ba, ba wai an kira mu mutuwa mun tattake ba ne. Wuf an shige, wuf an shige, yaf an binne, an gama shikenan. Amma Allah ya ban mu, duk da ba zai bar mu dindindin ba, wata ran mu din ma an shige. Amma muna gode masa da ya ba mu dama ga mu shekara ta zo, mun kuma rayu cikin karuwar imani da ƙara soyayya ga shugaban halitta Annabi Muhammadu. Wannan na kusa da na nesa, masoyi da maƙiyi, ma'asadi, ko idan ka kai da hasada ka sani, ka yi mana shaida. Muna gode Allah da son annabi, kuma muna so Allah yadda yake mana ƙari cikin haka, Allah ya ci gaba da ƙara mana. Allahumma kama an amta fazid, Allah kai ta ƙara mana. Kuma ga mu da lafiya gwargwadon yadda ainihin Allah ya ba mu ya ƙara mana. Muna so ya ƙara mana ƙarfin jiki, ya ƙara mana ƙarfin zuciya cikin annabi. Allah kuma ya ƙara mana duk abubuwan da ake da buƙata na tafiya da aiki. Yani ba Allah yana cewa Allah ka ba mu kayan aiki, to Allah ka ba mu, mu ka ƙara mana mu ta aikin kada mu gaji dan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi. Allah ya ba mu dacewa.
نعم شيخ.
Na Shehu ya ce.
حرف الطاء.
Na'am.
طبيبي سقامي عامد النور مقسط جميل جليل مثله لم يكن قط. طوالي في سير المحامح مجزلا لنحو العطايا والفهول قد أغبطوا. فحرسي وبستاني مديه محمد محبة سر الحق للوحي محبط. وذاك الذي مهما ذكرت جماله سرى الوجد في حتى أهيم وأخبط. وذاك الذي مهما اشتغلت بمديه يفد لي فيدا حيث ما الكل يقبط.
وذاك الذي لولاه لم تلف قطرة، فهو القاسم المأمون يعطي ويقسط. عليه صلاة الله ثم سلامه تسخر لي دهري وقلبي تنشط. عليه صلاة الله ثم سلامه تبيد الإذا طرا والأعمال تهبط. عليه صلاة الله ثم سلامه يدين لأمري كل شيخ وعشمة. عليه صلاة الله ثم سلامه بها أسبق الأقطاب طرا وأفرط. عليه مع الآل الكرام وصحبه ومن سلكوا دين النبي وأقسطوا. عليه مدى الأيام ما قال مغرم طبيبي سقامي أحمد النور مقسط.
نعم.
حرف الطاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Harafin ɗa'i, shehu ya ce: Dokto nawa, siƙami shine ciwon nawa.
طبيبي.
Cikin manzo Allah ke. Doktor likitan shine ciwon. Shi Annabi Muhammad.
أحمد النور.
Sai ma bayani, in ka ce mubtada da labari, to Ahmadu shine Ahmadu. Waye likitan? Waye ciwon? Mubtadan da habarin, mubtadan ne habarin, habarin shine mubtadan. To sai kawo maka bayani ta sifa, ya ce Ahmadu shine Ahmadu, Sifa wanda yake haske.
Annuru. Muqsitu.
Mai adalci cikin komai da komai shine Annabi Muhammadu.
جميل.
Shi kyakkyawa ne.
جليل.
Mai girma ne gurin Allah, kuma mai girma ne wajen bayin Allah.
مثله لم يكن قط.
Kaɗo misalinsa ko bai kasance ba da ɗai, ba a taɓa irinsa ba, ba a yi ba kuma ba za a yi ba har abadun ɗan abadu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin alladhi lam yulad misluhu fil wujudi wa lam yulad misluhu qattu. Ba a taɓa irinsa ba kuma ba za a yi ba. Shine maganar Bayahude da Abu Hanifa. Abu Hanifa yana bayanin manzon Allah cewa babu irinsa, shine babban bawan da babu kamarsa kakka. Abin sai ya ishe Yahudu, sai ca wai Allah naku shin ya kasa yin irin shi manzon naku Muhammad ne? Allah ya tike ba zai iya ba ne, iyakacinsa ne ya ƙure, ko kuwa mai Abu Hanifa ya ba shi labari? Kasan suna su Yahudawa na wancan lokacin, bayan maguzanci da iskanci, haka suke watso tambayoyi ta hauka. Sai Abu Hanifa ya ce a Allah baya gazawa, baya kasawa, ƙudurar Allah da ikon Allah da sirrin Allah bai da iyaka. Wai ba Allah ya tike iyakan annabi ba zai iya sama da manzo ba ne? A'a, iyakarsa ya yi, iyanan ya tsaya ba zai yi ba. Amsa kenan. Wani gode ya zo ya ce kullum sai ku ce Allahu Allahu, to kuma ai Allahu kun gaya mana cewa sai da shi manzon ku Muhammadu ya zo ya bayyana muku ma waye Allahu, tintin ba ku san ma. Ishe eh haka ne, laula Muhammad dama ai lam yu'rafullah, ba dan shi annabi ba ai san Allah. Sai ce to kafin shi ba Allah ne ko kuwa? Kaji wata haukan. Sai ce da Allah mai isha a tunda yanzu ko san dai daga Muhammadu ne ya kago muku Allah, ya ce ga Allah, ba haka Yahuda suke cewa ba? Sai ce a da Allah mana. Sai ya ce to ka bani dalilin cewa da Allah. Ce to kafin baka zan maka wata tambaya. Sai ya masa ta Kanawa. Ka san shi an ce Kano ne, an yi bincike aka ce a arewacin Najeriya ko wani gari na Hausawa, a ƙa'ida an kaje kana tambaya kafin a baka amsa sai an tambaye ka. Shine aka turo masu bincike daga Ingila da wasu mutanen Amerika, aka haɗo group aka to a zo Najeriya a yi bincike. Suka zo suna sauka a iyafon nan, ana sauka a Kano, kafin su shigo gari su fara research ɗin, sai suka ga wani suka tambaye shi, wai shin kai meye bayani, gaske ne a nan nahiyar nan garin In ka zo kana bincike, kana tambaya, in kai tambaya kafin a baka amsa, kai ma sai an tambaye ka shin gaske ne? Sai wannan Bahaushen ya ce, kai wa ya gaya ma? Kai wa ya gaya maka? Ka san abinka da Turawa ba ɓata lokaci. Kawai ya ce, kai Mr. John. An gama bincike, ai an gama, result ya fita. An ce ko cikin gari ba su shigo ba, kawai suka bukin jirgi suka koma Legas. Aka tun sana suka tafi suka kai result cewa haka ne, a Kano ne. Da yawa wani abun sai ka shigo Kano kake nasara. Yan uwa, ba dan garinmu ba ne. Da Abu Hanifa ya ga abin, sai da ya zo Kano da zai samu hayewa da Bayahude. Don kasa akwai tambayar ilimi da sai da ilimi, akwai tambayar wauta sai da wauta, akwai tambayar shashanci sai da shashanci. To kai waye gaya maka cewa ya ce sai ya ga? Ya ce to kafin in gaya ma zan ma wata tambaya, ka kirgan hannayenka in yatsunka nawa ne? Sai ya ce ɗaya, biyu. Ice dakata, kafin ɗayan sai me? Sai ya ce a ɗaya dai ka a to kafin ɗayan sai me? Ya ce a ba komai. Sai ya ce to ba ɗayan kenan ko? Sai ce a da shi mana, da shi kafin a sani a kirgo ɗayan menene? Ce to yadda ka yadda ɗaya kuma kafin ɗaya ka tabbatar baka san komai ba, to da ɗayan kenan. To Annabi ne ya sanar da mu Allah. Kafin ya zo ya sanar da mu Allah, dama da Allah. Yadda ka yadda da ɗayan tare da cewa ba komai bayan, to haka Allah yake. Sai Yahuda ya ce eh lalle in ko haka ne, lalle da akwai Allah. Sai ya musulunta. To samun Annabi babu irinsa. Kuma cewa Allah bai irinsa ba, ba don ya gaza ba ne, don tsananin tsabar so ne. Annabi ya ishe shi, mu ma ya ishe mu, kuma ya kai ƙarshe, kuma ya ƙure, ya tike ta kowane ɓangare. Allah ya ƙara Annabi daraja. Na'am.
فوالي في سير المحامح مجزلا.
Annabi alaihi salatu wassalam, Shehu ya ce ya naɗe min jejjika cikin tafiya ta izuwa Allah, halin kasancewarsa yana mai gwaɓaɓa baiwa gare ni.
لنحو الأطايا.
Yana mai gwaɓaɓa baye-baye izuwa gare ni.
والفحول قد أقبضوا.
Hakika bijimai na hadara Allah, manya-manyan bayan Allah da waliyai da kudubai, hakika sun yi buri ina ma dai su ne suka samu abin da na samu. Ta wagagigi.
Wagaga.
Dole a ruɗe duk kuduban Allah an ka cire ubangida Maulanmu Sheikh Ahmad Tijani. To wannan al'ummar dama ka san su manyan sahabban manzon Allah A to Z ɗinsu su suka dame kowa, suka shanye, ba a maganar su, daga gare su ake karɓa. Amma duk wani waliyi bayan sahabban Annabi a cikin al'umma Muhammadiyya, duk wani waliyi yana ƙasan Shehu Tijjani.
Suke radiyallahu ta'ala.
To kuma duk abin da yake wajen Shehu Tijjani da waliyan nan da halifofin nan na farko zuwa har ƙarshe ila yawmil qiyamati, duk suna ƙarƙashin Shehu Ibrahim. Kuma dukkaninsu na da can ɗin da na yanzu buri suke ina ma su ne. Wal fuhulu ka dugbidu, hakika sun yi buri ina ma dai su ne suka samu wani abu daga cikin abin da Annabi ya bani.
فبستاني.
Da kuma gonar tawa.
مديح محمد.
Yabon Annabi Muhammadu ne.
محبة سر الحق.
Duk wani iktisabi na neman arziki, kuɗi, abinci, neman wadata da mai tafiya ake barin gari, fatauci gari gari, kanti, ofis, duk abin da ake su ne. Ai ba su ne gonar yanzu ba, ba su ne noman ba. Yayin da aka ce an rage albashi, a yi yajin aiki, wasu a yi zanga-zanga, gwamnati ta ba da barazana ta ce duk wanda ya tafi ba albashi. Sai ka ji sabon labarai an jima a ce ana zaton ƙungiya kaza ta tattauna, ana zaton wannan satin za ta dawo, kar ta dawo mun ba albashi. To Shehu ya ce ni nawa gonar, albashin, kasuwancin, kuɗin, arzikin shine harsi wa bustani, noman da gonakin nawa.
Shehu ya ce madihu Muhammadin, yaban Annabi Muhammadu ne.
Mahabbatu sirril haqqi.
Kuma ka san ko an fi kowa kuɗin ko?
Sai kuwa.
An fi kowa salaran ba irin na yawwa. Annabi Muhammadu kuma shi tasha ne na sirrin Allah.
Lil wahyi mahbatu.
Duk abin da kake nema na sirrin Allah yana cikin manzon Allah. Kaka ɗan kayan Allah yana cikin manzon Allah. Don kar ka ruɗe ka ji inda ake baka bayani karatu tare da kawar maka da rikici. Ya ce ba ruwana da noma, ba gona, ba kanti, ba ofis, yaban Annabi Muhammadu ne. To kaga mutuntaka da bashariyantaka sai a fara hankali, sai ya fara tunani, a'a, yanzu ya ake kaza? Sai Shehu ya dakatar da kai, ice shi ko Annabi Muhammadu shine tashar sirrin Allah. A cikin sirrin Allah arzikin Allah yake. Mai tashar, mai suton, inda shine to akwai bincike?
Babu.
Mahabadu, shi Annabi Muhammadu masauka ne Ga wahayin Allah.
lil wahyi. Wa zaka allazi.
Wancananka wancan shi ne annan isharar lil ba'idi ta'ziban, girmamawa ne. Shi wancananka abun ambatan mu Annabi Muhammadu shine wannan.
Mahma zakartu jamalahu.
Ko da yaushe na ambaci kyawun sa.
Saral wajadu.
Sai wato kunkona na raɗaɗi na shauƙi sai ya yi naso. Fi cikina ya yi hazafi saboda wazani ne aka yi hazafin zamiri almajarur shine fiya sarar wajadu, sai raɗaɗi da ƙwanƙonan shauƙi sai na so cikina.
Hatta ahimu.
Hatta ahim, har da zaman na mai gigi cewa.
Wa akhbitu.
Ina mai fagamniya cikin samun sirri da farala na manzo Allah.
Wa zaka allazi.
Wancanan ga wancan shine wannan Annabi Muhammadu.
Mahma ishtagaltu bi madhihi.
Ko da yaushe na shagalta da yabansa.
Yafid li faidan.
Sai ya kwararo fairi gare ni.
Haisuma al-kullu yaghbitu.
Bigiran da nake zamantowa cikin falala da fairi Muhammadi, kowa da kowa yake buri ina ma shine ne. To ba ga sirrin an faɗa ba, banda gausi wa yake tona irin wannan? In naira kake so ka tafi manzon Allah ma. In girman kake so ka tafi manzon Allah ma. Kuma da ya faɗa hakan, waɗanda suka gane hakan suka ba hakan, almajiransa da mabiyansa, ai kowa yana gani, an gani.
Sai kuwa.
Ba rigima ba ce, ba wai wani ne ya samu kana rigima kana hasada ba. Mahamashta galtu Bi madhihi ya firli ya faidan.
bi madihi.
Kaga bai ɓoye ba, sai ya kwararo min da faidi. Faidin da yake kwararo min da shi, kowa haisu mal kullu, kullu kulliya ce, kowa da kowa na halittar Allah yake buri ina ma shine ne. Ka gayin wani baya burin ina ma shine Shehu Ibrahim?
Babu.
Mu ma masoyansa buri ake ina ma shi ne. To mutum sai hasada ta hana abu ganan ne ya firli ya faidan. To kaga ya ba mu sirrin. Idan kana son ka ga wani abu da kake so zahiri ko a baɗini, na duniya ko na lahira, ɗauki yaban Annabi, bismillah. Dama riya ba ta ɓata shi, ba abin da yake ɓata shi. Kama salati ga manzon Allah ka yi kallo. Amma ka zauna wanda suka abu suka samu suka haye, ba za ka kamo su ba, kana ta surutu kana kwafa. Duk sannan mutum ya kama Annabi ya yi gaba ya samu, yayin da kai man sai Allah ya daɗa ɗaga shi, kai kuma ya daɗa ƙasa da ka. Ka shiga halarar babu.
Subhanallah.
Babun ba. Allah ka raba mu da ba.
Wa zaka allazi.
Wancanan ka wancan shine Annabi Muhammadu.
Laulahu.
Mu shine wannan da ba dan shi ba.
Lam turfa qatratun.
Babu ana samun ɗigon ruwa daga sama ko daga ƙasa, ɗan ɗigo ɗis ba za a samu ba, ba a samu ba dan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai shine wani yake cewa sai dan suna maganganu ana saba shari'a, ana cewa wai duniya aka yi dan manzon Allah. To wai gaya maka Annabi kawai an yi shi shi dan kansa ne kawai, duniya ma mazauni je gaji wani kuma kida humi. Ya subhanallah. Da ana musabakar daƙiƙai sai a tura wancan zai ci.
Gaskiya ne.
Wai shi duniya, wai yana inkarin wai ya ce duniya an yi ta don manzon Allah. Bai karanta ba, ba a karanta man ba, bai ji ba, bai tambaya ba. Shugaban daƙiƙai wawa, kai ma dan annabin aka yi ka. Da duniya da lahira duka da ba dan annabi ba da ba komai. Allah ba abin da zai cuce shi, ba abin da zai hana shi allantakarsa. A yi zero, a yi gum, duka halitta ana cikin zero, kuma Allah na nan yana harkarsa. Amma da aka yi mu haka ana dan motsa wannan saboda manzo Allah ne. Na ji wani yayi wannan maganar, kai ya kuma yi, in kuma ya kuma yi mai hukunci. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ai ya gaya mana hadisi kudusi ko Allah yana hira da Annabi ko na ma da musu. Mai Allah ya ce, ya Muhammadu, ka ji kiran girmamawa da jinjinawa da soyayya, ce khalaqatu khalqa li ajalika wa khalaqatuka li ajali. Duk abin da na yi dan kai na yi, kai ko kai kadai ne na yi ka danni. Ba abin da ya sai ya ɗauki Muhammadiyatul Muhammadiyya a ce ga wani dan Muhammad, a'a. Shi manzo Allah ba abin da zai iya ɗaukarsa, ba abin da zai iya gane shi, ba abin da zai iya tabbatar da shi sai Allah. Shi sa ce na halice ka ne dan ni, amma komai da na yi dan kai na yi, alamomi da duniya da lahira da komai dan manzon Allah ne. Duk wanda kaji ya ce ba haka ba, ka kuma jin hayaniyarsa, dan ba wa'azi ba ne, ba karatu ba ne, hauka ne. Idan dai ka samu labari za a yi musabakar jahilai ko daƙiƙai, ka ba da sunansa.
Fahul qasimul ma'mun.
Shine mai rabawa, al-ma'munu abun buri.
Yudi.
Yana yin baiwa, Yana yin adalci cikin baiwarsa, sallallahu alaihi wasallama.
Wa yuqsitu. Alayhi salatu llahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Thumma salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Tusakhiru li dahari.
Salatin nan tana mai hore wato zamani na a gare ni, albarkacinta kenan. Allah yana horon zamani na, duk karnin da wannan zamanin na duka nawa ne. Akwai mai hana haka?
Babu.
Duka komai. Shi sa da ka zo ka ce za ka taɓa Shehu, to ka gama taltal, ka zama taltal batete, ka gama lalacewa. Shine da zamanin an shi sahibul wakati. Na ce kai lamarin Shehu Ibrahim, in ka tsaya ka je can kai tunani, sahibul wakati gausin lokacin ko kudubin jami'i. To Shehu Ibrahim mu mun ga wani abu sahibul aukati ne. Tun ba haife mu ba ke ce ma sahibul wakati, tun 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 sahibul wakati. Kai mun fahimci dai sahibul aukati ne. Daga nan har gaban duniya, har gaba da kiyama, sahibu duk wakatinsa ne. Firliya sakhiruli dahari.
Wa qalbi tunashitu.
Zuciya na kuma tana mai nishaɗi da samun baya-baya daga Allah a albarkacin manzo Allah.
Alayhi salatu llahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Tubidu al-ida qurran.
Albarkacin wannan salati ta zama tana mai halakar da makiya baki ɗaya.
Wala amala tahbitu.
Tabidu salatin nan tana mai ɓata ayyukan nan na makiya, na makaru da giba da zagi da kwafe, duka abin da maki zai je ya yi da mahasadi ya je ya ta yi, ya daɗe bai yi ba, kafin ya yi tuna an ɓata abin. Abin da ya rage ya je ya ta yi, kar ma ya dakata. Makiya gaba ɗaya an gama da su. Tubidul ida ɗurra kakaffa, ba a rage ko ɗaya ba. Ayyukansu kuma wala amala, kar ka ɗauka wai ayyukan ƙwarai, makaru ne, zagi ne, ƙarya ce, ba abin da ba a yi wa Shehu ba na sharri. Duk wani abu da tunaninka bai zo ba ko bai kai kai ba, to abin ya fice nan na sharri da giba da ƙarya da makaru da ƙire an wa Shehu Ibrahim. Amma baki ɗaya salatin da Shehu yake tawassuli da ita ga manzon Allah, gaba ɗaya ayyukan an gama da an ba wala amala. Sai taqdimul maf'ul alal fi'l wal fa'il. Wannan yana ishara zuwa abin ya tabbata kawai, babu canji.
Dan ba ta wata habidul a'mala ba ta ba a wala amala, ayyukan salatin nan tahbidu ta bata su. To duk abin da aka kaddamar a ka'ida ta nahawu, aka kaddamar da al-irabi, aka kaddamar da mafa'uli mansubi, to yana dilala ne a bisa subuti da dawam. An gama da wannan abun, haka yake, babu canji. Kamar dan da Alkur'ani da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce iyyaka na'budu. To wanda duk ya ce iyyaka na'budu, ka ce masa mushriki ma, to kai ne mushrikin. Ya kai ƙarshen tauhidi. Duk wanda ya ce iyyaka na'budu, ya tabbata akan kaɗaita Allah, ya tabbata kuma zai tabbata, ba zai canja ba, ba zai gushe ba, saboda ba ta na abu da iyyaka ba. Da an kaddamar da fi'ili da fa'ili ne, kila za a je a yi Allah kyakkyare. To tunda an gabatar da mafa'uli, an tabbatar da lamarin haka yake, babu wani abun bautawa sai Allah. To duk wani aikin da aka yi da wanda za a yi, an gama da su. Kila za ka gan za ban ce maka ma a Najeriya ko Senegal ba, a duniya kakaf ba wahalalle mafi cin wahala irin makiyin Shehu ba. Domin tana dasa bama baman ta tashi da shi, yana zaton yana da rai. Allah ƙara Shehu.
آمين. عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
يدين لأمري كل شيخ.
Dukkanin dattijo mai furfura ya dinga bi ga lamarina, abinda muka ce an gama.
وأشمط.
Da mai cakuɗaɗɗiyar farin gemu da baƙi. Gemun ya fara farfari da ɗan ragowar baki-baki, shi ma ya dinga bi. Da mara gemu shagiri, wanda ma bai fara gemu ba, shi ma ya bi saboda albarkacin sallah. Shi ne zaman lafiya. Don bi ga lamarin Shehu bi ne ga lamarin manzon Allah, bi ne ga lamarin Allah. Adi'ullah wa adi'ur rasul. Shehu bai taba cewa ku zo ku buga ni ba, ni ne wani, a'a, ni ne mai karatu. Oh, ke ta zancen karatu an fashe wajen Annabi Muhammad. Wani in kafe Ka gani wa abu Muhammadan annabi.
الناس خل الخزلة.
Saboda haka ku to duk abin da zai ce ba a taba ganin yayi nuni zuwa wani abu ba sunnan manzon Allah ba. Bai taba shiryatarwa ba zuwa ba mu ɗazu muka gama zancen wasu daga cikin iyalan Shehu, wanda duk abin da ake ciki tana shawo kan Shehu saboda kirari ga manzon Allah. Ko me ya faru za ta ce ya masoyin manzon Allah, ya mai babban kujera a fadar ma'aikin Allah. Sai an gama. Me aka yi kuma an mance, sai manzon Allah. To annabi ne. Duk bawan da kaji ya ce ku bi, to annabi ne ake nufi. Ba ku bi mu mu zo mu tawaye ba ne, ba wannan ba ce. Annabi Muhammadu ne. Shi sa ya ce da albarkacin salati duk wani dattijo tsoho mai bakin gashi, a lokacin ko da Shehu yake wannan, shi gashin nasa ma bai fara farin ba baitocin nan, amma ya ce duk mai farin gashi, duk tsoho, duk tsufansa ya bi lamarina. Mai cakuɗaɗɗen gashi, yayyanmu da farin gashi su bi lamarin. Shagiri mara gemu da ma mai askewa. To wannan lamari wanne ne? Na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na Kuma gashi ana tabin.
عليه صلاة الله. Sai kuwa.
Ana tabin, ko ka gane ko baka gane ba, ko ka so ko ka ki, ila yawmul qiyamati wallahi lamarin Shehu bi za a yi ta yi, domin lamarin manzon Allah ne. Salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
بها أسبق الأقطاب.
Da albarkacin salatin nan ne nake rigayarsa, wato kudubai kakab ɗinsu zuwa halarar annabi baki ɗayansu.
Duran. وأفرط.
Ina mai zarciya gare su zuwa halarar Allah da manzo Allah.
عليه مع الآل الكرام.
Salati ya tabbata gare shi da alayensa masu girma.
Wa sahbihi.
Da sahabbansa.
Baki ɗayan su kakan ban ware kowa ba.
ومن سلكوا دين النبي.
Da duk wanda suka shiga tafarkin addinin nan na annabi.
وأقسطوا.
Suka kuma yi adalci duka, Allah ya ƙara yarda gare su.
عليه مدى الأيام.
Salati ya tabbata gare shi mutuƙar kwananka.
ما قال مغرم.
Mutuƙar abun begantarwa shine ni kenan. Ni muguramu ne. An begantar da ni, ban sanya aka yi ba, na zama na begantu, na zama gigitacce, muguramu kenan. Wani lokacin kuma sai ya zama a fa'ili mugurimu ko wanda yake mai begen. To ni an begantar da ni, matuƙar faɗin na abin begantarwa shine ni ya.
طبيبي.
Ce dakto nawa.
سقامي.
Shine ciwon.
Ahmadu.
Shine Ahmadu.
Annuru.
Wanda yake haske na Allah.
Muqsitu.
Mai adalci, sallallahu alaihi wasallama.
الحمد لله.
Alhamdulillah, ya fara. Alhamdulillah, alhamdulillah.